محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 4 ga watan Ramadan, shekara 1443, wanda ya dace da 5 ga watan 4, 2022. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi, ya kare mu da kariyarsa, ya biya mana bukatun 'yan uwa da suke roƙonsa ga irin bukatunsu, wayanda kuma ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Malamanmu da suka karantar da mu da iyayenmu wanda suka riga mu, Allah ya gafarta musu, wayanda suke raye kuma Allah ya sa mu cika da imani da mu da su gaba ɗaya. Muna cikin, za mu tashi kai a cikin Suratul Hashir ko? Akan Suratul Hashir za mu tashi insha Allah. Kafin nan akwai tambaya ɗaya da nake ta yawo da ita game da bayanin da muka yi a cikin Suratul Mujadala akan abin da ya shafi zihari. Idan mutum ya yi zihari da iyalansa kuma ya zo ya sake ta, to wannan sakin da ya ba zai goge ziharin ba. Zihari shi ba saki ba ne, amma ba zai yi a zauna da ita zaman aure ba sai idan an yi kafara. Idan mutum ya ga cewa yin kafaran na da nauyi, ita din ma mai take mun tukun zan yi azumi 60, to shikenan in ka ce ka sake ta, ta tafi ne da ziharinta. Duk ran da ka je ka ce ka dawo da ita, ko da bayan ta yi aure ne ta fita, za ta dawo gidanka sai ka yi wannan kafara na ziharin. Wannan shi ne. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Hashr. Wannan sura an kira ta da Suratul Hashr ne saboda wato yadda aka yi aka tattara waɗannan Yahudawa aka cire su daga mazauninsu. Yahudawan Bani Nadir, a kansu sura take magana. Wannan sura dai madaniya ce, kuma kamar yadda ruwayoyi sun tabbata daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma da kuma almajirinsa shi Ibn Abbas yana cewa Suratul Hashr yana kiransa Suratu Bani Nadir, sura ce ta Bani Nadir don akan su take magana. Wannan aya, wannan sura ayoyinta guda 24 ne, Kuma ta sauka ne bayan suratul bayyina, kafin suratul idza jaa nasrullahi. Na daga cikin surori na ƙasa-ƙasa a wajen sauka. Akwai ruwayoyi da suka zo da suke bayani akan falala na surar da wanda ya karanta ta, amma ruwayoyin duka akwai magana. A wannan sura ana nuna mana wato idan mutum ya bar Allah to ya rasa komai, wanda ke tare da Allah kuma shine ke da komai. Mu ji yadda Allah yake bayani a ciki. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillah, wato ya tsarkake Allah, yana wa Allah tasbihi, bi ma'ana nazzaha Allah, yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma fi samawati, dukkan abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da kuma abin da ke cikin ƙasa, duk suna wa Allah tasbihi, suna tsarkaka shi. Sai dai kuma ba ma jin tasbihin nasu ne, babu wani abu face yana tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Duk dabbobi da suke kuka suna wa Allah tasbihi, shi Allah ya sani yana ji. Abin na jama'at ne ko abu ne wanda yake da rai. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayin sarki, al-hakim, mai hikima cikin abin da ke gudanarwa. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru, Allah shine wanda ya fitar da waɗanda suka kafirce wa Allah cikin Yahudawa, min ahlil kitabi, daga ahlil kitab, min diyarihim, Allah ya fitar su daga gidajensu, li awwalil hashr, a farkon matattara, farkon tarewa da aka yi, farkon haɗuwa da aka yi, a lokacin aka fidda su. Yahudan Bani Nadir alaihim min Allah ma yastahiqun. Yahudu a duk inda yake Yahudu ne, sun yi gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar gaba. Jagoransu, wato jagoran Yahudawa a Madina, akwai Ka'ab bin Ashraf, akwai kuma Huyay bin Akhtab. Huyay bin Akhtab yana nan tare da su a cikin Yahudawa, shine shugaba. A cikin munafukan Madina kuma akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shine shugaba. To su Yahudawa a cikin Madina gaba ɗaya yawansu ba su wuce mutum 1,500 ba, amma sun fitini musulmai. Sun je sun haɗa kai da mushrikan Makka don cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran musulmai. Su ne waɗanda suka haɗa baki akan idan Annabi ya zo ya zauna, ɗayansu ya hau kan dutse, akan gini, ya jefa dutse akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ake ce da shi Amr bin Jahash, shi ya ce shi zai yi. Sai ga wani daga cikinsu da ake ce da shi Sallam, shi bai musulunta ba, amma ya ce kada ku yi haka don Ubangijinsa zai ba shi labari. Ba su yadda ba suka yi. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Abubakar, ga Umar, ga Ali suna zaune, sai wancan ya je ya haye kan sama, yana shirin zai jefa wannan dutsen, sai Jibrilu ya sauko ya ce, ya Muhammad, tashi daga nan. Daga jin haka Annabi bai cewa Abubakar da Umar da Ali komai ba, kawai sai sun ga Annabi ya tashi ya zabura, kawai yayi gaba. Suka tashi suka gudu suka same shi, ya ce, ya Rasulullah, ba mu san me ya faru ba, mun ga ka tashi. Ya ce Jibril ne ya ce in bar wajen. Kaga Allah ya kare shi. Kun san akwai wasu sahabbai guda 70 da mushrikai suka yi musu kwanton bauna suka kashe su. To akwai bakin Yahudawan Bani Nadir a ciki. Abin da suke yayi yawa ga musulunci da musulmai. Da Annabi ya yarjejeniyan zaman lafiya da su, kar ku taba mu, kar mu taba ku. In wani ya zo zai taba mu, kar ku taimaka masa, sai dai ko ku taimaka mana. In ba ku taimaka mana ba, to kar ku taimaka abokan gaba. Mu ma idan wani zai taba ku, ba za mu taimaka masa ba, sai dai ko mu taimaka mu. Kowa ya zauna ya gudanar da rayuwarsa. Wannan shine bunud na ittifaqiyat bainal yahud wal muslimin fil Madina. Wannan yana nuna mana adalcin addinin musulunci da zaman lafiyar addinin musulunci. Wanda ya ce Allah marowaci ne, wanda ya ce Allah fakiri ne, ba abin da ba su faɗa ba akan Allah, ba abin da ba su faɗa ba akan annabawan Allah. Amma musulunci yana gwada musu a zauna lafiya. Yaushe muka fara karatu har za ka yi bacci? Sai wato da abin yayi yawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su su bar Madina.
Ya aika musu Muhammad bin Maslama ya je ya musu magana maza su bar Madina. Da Abdullahi bin Ubay ya ji haka ya ce kar ku fita, ku ƙyale shi, faɗa yake yi. In har Muhammadu ya ce ku bar Madina, to mu za mu tura muku mutum 2,000 su shiga cikinku su ba ku kariya. Kaga mutum adadinsu gaba ɗaya ma 1,500 ne, sai aka ce za a yi musu ƙari na mutum 2,000, kaga za su samu ƙarfi. Sai suka ji daɗi suka zauna, ba su fita ba. Sai annabi ji labarin cewa ai ga abin da ya hana su fita. Sai annabi ya ce Allahu akbar. Sauran sahabbai suka yi kabbara. Shi Ibnu Ubay yana ganin musulunci kamar yana da rauni. Annabi ya ce to maza a kai musu hari, amma ba yaƙi za a yi musu ba, a je a kewaye garin. Anguwa ce dama a cikin Madina, aka je aka kewaye su. Annabi ya ce ya ba su kwana 10, ko su fita ko a shiga. Kuma in za su fita ba a yadda su ɗauki kayan da ya fi bayan raƙumi ba kowane mutum, banda makami. Suka fita da raƙuma 600 ke ɗauke da lodin kaya. Da annabi ya ba su kwana 10, ba su wuce kwana 5 zuwa 6 ba, suka ce sun yadda za su fita, sun ga abin da gaske ake. Sun jira su Ibnu Ubay ibn Salul za a kawo musu agaji, ina shiru, an jira an jira. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli kitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Shikenan da suka ga haka suka fita da matansu da raƙumansu da abin da raƙuman suka ɗauka. Sun bar wato sulke-sulke ba su wuce 50 ba, amma takuba wajen 100 kusan 5 haka suka bari a cikin Madina suka fita. Ya zama taimako ga musulmai. To yayin da suka shirya din za su fita, suna ruguza gidajensu din da kansu, wani abin don su ɗauka su tafi da shi, wani abin kuma don bakin cikin kada musulmi ya zai amfani da shi. To haka dai Allah ya fidda su daga cikin Madina. To shine a nan Allah madaukake ke ba mu labari, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah shine wanda ya fitar da Yahudawan ahli alkitab cikin Bani Nadir kenan. Kissa yana nan a cikin littattafai na sira da yawa, domin suna zaune na zawahi na Madina. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam su a nufin su ko zai nemi taimako a gare su, tunda suna da ƙarfi, suna da sanin yaƙi. To amma sun yi kuskuren wannan tunanin. Annabi yaƙi ya nemi taimako a wajensu. Sun ga annabi ya je yaƙin Badar ya yi nasara, ya je Uhudu, abin da ya faru na farko ya faru, amma ƙarshe dai an yi nasara. To wannan abin ya ƙara bakanta musu rai, kenan musulmai za su iya cin karensu babbaka ba babbaka ko ba tare da mun sa musu hannu ba. To wannan ya ba su bakin ciki, shine suka fara makirce makircen. Allah madaukake ce ma zanantum an yakhruju, ku musulmai ba ku yi tsammanin za su fita ba saboda yadda suke da ƙarfin. Wa zannu, su ma sun yi tsammanin cewa annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, wannan gine-ginen nasu za su kare su daga Allah, ba za a iya cin musu ba. Amma ina, fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu, sai Allah maɗaukaki ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Ina ka ce Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba, abin da sun raina ana aka tsole musu idon. Idan Allah ya ce zai yi abu to sai ya yi. Allah ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, kuma ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Rundunar Allah su ne da nasara. Kai kana ganin ƙarfin ta wani waje ne, sai ga ta wani waje ƙarfin zai zo. Ko kana ganin bala'in ta wani waje ne, sai ya zo maka ta wani waje daban. Kai ka tara makamai da rundunanka da mai gadinka da securitinka, kar barawo ya zo, kar dan fashi ya zo, kar waye ya zo, sai Allah ya aiko maka da bera. Runduna ce daga rundunan Allah. Wallahi bera sai ya zama bala'i. Kana da diabetes sai bera ya cije ka, sai cizon ya ki warkewa. Me za ka yi? Zai zama dalilin ajalinka. Kai kuma kana da security da CC camera da waye, bera ya zo ya shiga ya yi aikinsa.
Hakan nan a kowane ɓangare, shi yasa aka ce wanda yake so ya zauna lafiya ya miƙa lamarinsa ga Allah. Amma kace dibara ka za ta fidda kai, to wallahi baka da dibara. Allah ya fidda mu. Allah ce wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Su sun ɗauka cewa gine-ginen su za su kare su daga Allah, abin da suke da shi na tinkaho. Allah ce fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu. Sai Allah maɗaukaki gashi na ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Kawai da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ba su lokaci, duk suka tsorata. Shine cewa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya jefa tsoro a zukatansu. Kaga tsoro ma kadai runduna ce daga cikin rundunan Allah. A yaƙin Badar Allah ya faɗa ai sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba. Idan Allah ya jefa tsoro a zuciyar makiyi, makamin shi ba zai seti ba, diga dagan shi ba su tabbata ba, in jirgin sama ne harba ba zai je seti ba. Wannan wato ka'ida ce daga Allah. Idan har ya ce zai baka nasara, zai baka. Wani zai ɗauki bindiga zai yi harbi, sai ya yi kukin, ya ga cewa bindigan ya ƙi, in ya jefar mumini ya ɗauka slot slot alsashin zai fita. Allah ne ya yi hakan. Ko kuma kawai ku je kuna yaƙi, harsashi ya ƙare, maƙiyanku suna da makamai da yawa, kawai sai ku ga ammunition magazine gashi na a cike da ammunition, ka ɗauka a cike ka buga, kawai sai kama harbi. Akwai wani da yake bani labari a cikin irin yaƙe-yaƙen da ya shiga, wallahi ya yi mamaki, ya ce ya ga ikon Allah. Arsashi ya ƙare masa, ya waiga nan can, kawai sai ya ga magazine a jefe, ya ɗauka fanko ne da ya ɗauka a cike, kawai sai ya buga, sai ya kama harbi. To taimakon Allah yana nan a da yaushe, amma sai mu ɗin mun tsaya. In mun zama na Allah, taimakon Allah yana tare da mu. Amma idan ba mu zama na Allah ba, to za mu wahala. Maƙiya za su dinga nasara a kanmu, a ɓoye, a bayyane, a hanyar da an sani da wanda ba a sani ba. Gashi nan Allah maɗaukake ce yukhribuna buyutahum bi aydihim. Bayan Allah ya jefa musu tsoro a zukatansu, wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, ya jefa musu tsoro, sun zo yukhribuna buyutahum, suna rusa gidajensu, bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minin, da hannayen mu'mini. Saboda mummunan niyyarsu, saboda rikicewar lamarinsu, yayin da suka haɗu suka tashi tafiya, duk abin da mabala su yi amfani da shi ba suna ɓata shi. Kaga irin wannan zuciyar ba zuciya ba ce. Akan samu a cikin sauran mutane, mutum idan ya ji haushin mutum sai yi wa mutum barna. Yanzu don Allah idan mutum ya zo yana so ya yi sata a motar mutum, motar nan gilas a rufe, gilas ɗin nan nawa mutum yake saya? Amma don wani abu ɗan kankani a cikin mota sai ya fasa gilas ɗin. Wani kuma don haushi ya huda ma taya. Me ribarsa? Saboda haka yayin da mutum zai yi abu na ɓatawa wani, to ya san cewa akwai sakayya a gabansa. Ko da haushi ne a tsakaninku, ko da faɗa ne a tsakaninku, kasancewa dama an ce mumini yabda bin nihaya, mumini yana farawa ne daga ƙarshe. Ƙarshen yake dubawa ba yanzu ba, a ƙarshe mai lamarin zai zama gare ni. Allah ya ce yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin, suna rusa gidajensu da hannayensu ta ciki, wa aydil mu'minin, da hannayen mu'mine, su kuma mu'mine ta waje suna rusawa don su shiga, su kuma suna rusawa don su fita. Allah ya ce fa'atabiru ya ulil absar, ya kuma abota hankula, ya kuma su basira, ku lura, ku ɗauki wa'azi da abin da ya faru da Yahudawan nan. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, in ba don Allah maɗaukaki ya rubuta musu fita daga cikin garin Madina ba. Aljala shine al-khuruj min al-Madina. In ba don Allah ya rubuta musu za su fita ba, la'azzabahum fid dunya, da Allah ya musu azaba a nan duniya. Tun a duniya sai an kakkashe su, an kama su da ribantattun yaki. Amma da Allah ya rubuta musu za su fita, salin alin suka fita suka bar garin Madina. Walahum fil akhirati azabun nar, kuma akwai gare su azabar wuta a gidan lahira, inji Allah. Me yasa hakan yake samun su? Na'am. Zalika, hakan da yake samun su ya kasance ne bi annahum, saboda su shaqqullaha wa rasula, sun yi gaba da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Al-mushaqa bi ma'ana al-mu'ada, Suna gaba da Allah, suna gaba da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar ka ce masu husuma ne tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk abu na Allah ba sa so, duk abu na annabin Allah ba sa so, abin da al'umma za ta ci gaba ba sa so. Allah ya ce to mun shaqillaha, duk wanda ya saba wa Allah cikin abin da ya umurce shi ko ya hana shi, ya zo yana shiga hakkin bayin Allah ya tozarta su, to ya sani fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah shi mai tsananin ukuba ne ga wanda yake yin haka. Na'am.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allahu jallar qudratuhu ya ce ma qatatun min linatin, ya ku al'umma da dai ba za ku taba yankawa ba min linatin daga dabino, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuma kun batta tana tsaye ala usuliha bisa saiwarta, kuka ƙyale ta, to duk ya faru ne fa bi idnillah, da izinin Allah. Wal yukhziyal fasiqin, kuma don Allah ya bakantawa fasikai rai, su ne Yahudawa din. Lokacin da musulmai suka zo, wato da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su izini, sun kakkarye wasu daga cikin dabinan, wasu kuma sun kona, wasu kuma suka bari. Wannan an yi musu ne su gane cewa abun fa da gaske ake yi. To shine Allah ya ce bayan da aka Annabi ya hana su yanke dabinon, sai wasu suka yi bakin ciki, suka yi nadama, suka ce gashi fa mun karye wasu dabinan, wasu ma har mun kona su. Sai Allah ya natsar da su ya ce ba ku yanka wani dabino ba, ba kuma bar shi ya tsaya da sai wasa ba, fa bi idnillah, to ya faru da izinin Allah da saninsa. Wal yukhziyal fasiqin, kuma Allah don yayi haka ne domin ya bakanta wa fasikai akan abin da suke yi. Allah madaukake ci gaba da cewa wa ma afa Allah ko wa ma afa Allahu ala rasuli, hakan nan kuma duk wani abu da Allah ya kawo wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam min fa'a, wato abin shine fai'u. Fai'u shine duk wata ganima da aka samu ba tare da yaƙi ba. An kai farmaki kafin a shiga an yaƙi, sai mushrikai suka bar kayansu suka gudu. To wannan abin da aka kama sunansa fai'u ne, shine ma afa Allahu din. Wa ma afa Allahu ala rasulihi, duk wani abin da Allah maɗaukaki ya baiwa manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya dawo masa da shi, minhum daga cikin su, ko kuma wa ma fama aujaftum alaihi, ko kuma abin da kuka kai farmaki akan shi min khailin daga doki, wato kun kai farmaki na doki ne, wala rikabin, ko kuma wani abin hawa, to wannan duka kun yi su ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan da kuka yi, wannan ku da fari ku ba ku kai musu farmaki ba, ba ku je da doki ba, ba ku je da wani abin hawa ba don ku je ku kawo musu hari. Amma walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Allah maɗaukaki yana kora manzansa, yana ɗora manzansa ne akan wanda ya so don annabi yayi nasara. Da annabi ya zo gudu suka yi suka bari, duk abin da suka bari suka fita wanda raƙumansu ba su iya ɗaukawa ba, ya zama ganima ga musulmai. Shine Allah madaukake ce to abin nan da Allah ya baiwa manzo sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, to fa ba wai kun kai hari ba ne da dawakanku ko da wasu ababen hawa. A'a, Allah dai maɗaukaki yana kora manzansa ne akai domin ya nuna muku ikonsa da buwayarsa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Na'am.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وبني السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه إن الله شديد العقاب.
Kuma da aka samu wannan ganima na Bani Nadir, wasu sun yi tsammanin cewa za a raba kamar sauran ganima da aka yi ake rabawa. To Allah subhanahu ya nuna cewa wannan abun khas ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ruwaya sun tabbata daga Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Nasa'i da wasunsu daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Yace kanat amwalu Bani Nadir mimma afa Allah ta'ala ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Dukiyar Bani Nadir ta kasance daga cikin abinda Allah maɗaukaki ya mayar wa manzo sallallahu alaihi wasallam ne, mimma lam yujafil muslimuna alaihi bi khailin wala rikabin. Abinda lam yujifil muslimuna, musulmi ba su kai hari ba da doki ko da wani abin hawa don su kai musu yaƙi. Wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khassa, wannan dukiya ta keɓe manzo sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Fa kana yunfiqu ala ahlihi mimma minha nafaqata sana, zai ciyar da iyalansa abin da zai riƙe su na tsawon shekara guda. Thumma yaj'alu ma baqiya min fi silahi wal qira'i iddatan fi sabilillah, sai kuma sauran abin da ya rage na makamai ne da sauran kayan yaƙi, to annabi zai ajiye su ya ƙara wa sojojin musulunci ƙarfi don aje a yaƙi da su. Kuma dukiyar Bani Nadir kamar yadda muka je khasa ce ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa athara biha almuhajirina, annabi ya fifita muhajirai da su, fa qasamaha bainahum wa lam yu'ti al-ansara minha shay'a, bai baiwa Ansarawa ba sai wasu mutane guda uku fakirai cikin Ansarawa kawai annabi ya ba su, amma sauran annabi bai ba su ba, ya baiwa muhajirai. Allah ya ce walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi Allah mai iko ne akan dukkan abin da yake faruwa. Allah ya ce ma afa Allahu ala rasuli, duk abin da Allah ya mayarwa manzo sallallahu alaihi wasallam ya dora annabinsa akai, min ahli alqura, na daga abin mutanen alqaryu, garin ruwa da aka je aka samu ganima a ciki, falillahi, to abin fa na Allah ne, wal rasuli kuma na manzo sallallahu alaihi wasallam ne, walidhil qurba da makusanta na manzo sallallahu alaihi wasallam, wal yatama da marayu, wa ibn sabili ko wal masakin da kuma miskinai, wa ibn sabili da kuma wato ibn sabil matafiyi wanda guzuri ya yanke masa. Me yasa Allah yayi haka din? Kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, saboda kada ya zamanto dula ce tsakanin daula ce tsakanin musulmi, ma'ana ma yudalu bainal nasi, abin da ake juya tsakanin mutane, kamar dukiya wani lokaci zaka ga masu kuɗi su ne suke juya abu a tsakaninsu, talakawa su ‘yan kallo ne. To abin da Allah bai ya so kenan. Saboda haka in mai kuɗi ya samu to shi ma ya ware a saukar na ƙasa, na ƙasa ma ya saukar, na ƙasa ma ya saukar, sai kaga na ƙasa can ƙarshe ma ya samu. Kaga kenan bai zama dole tambayin al'aghniya ba. To haka ne Allah ya sa ya zamanto ya za a baiwa faqirai, miskinai da Ibnu sabil. Me yasa? Kai la yakuna dula, don kare zamanto dula tsakanin aghniya. Yara kathiru min al-ulama'i annahu waridun ala sabil al-istinaf al-ibtida'i wa innahu siqa li bayani hukm shar'i al-jadid. Wannan Allah ya koro wannan bayanin ne don ya bayyana mana hukunci na shari'a sabanin abin da ake yi a da, wanda ya saba da hukuncin da aka saba a wasu ayoyi da suka gabata game da abin da ya faru na ganima. Wasu malaman kuma suna ganin wannan ayar kamar an shafe ta a ayar Anfali. Yas'aluna akanil anfali kulil anfalu lillahi war rasuli fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. A can lillahi war rasuli a nan ya tsaya, kenan annabi zai duk abin da ya ga yayi daidai. Anan kuma ya ce lillahi wal rasuli ko ma falla ala min ahli falillahi walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili. Anan an jera su haka. To wasu suna ganin ayar shafaffiya ce da ayar al-anfali. Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, don kare zamanto dula ce a tsakanin mawadata. Wannan annabi Allah ya bashi dama yana yin abin da ya dace, yana baiwa makusanta su Banu Hashim, Banu Muttalib, yana ba su a ciki, da kuma yaran musulmai marayu waɗanda aka kashe iyayensu a wajen yaƙi, su ma annabi yana ba su a ciki. Ya baiwa miskinai kuma waɗanda ba su da hali, ba su da ƙarfin neman abinci, su ma ya ba su. Hakan na matafiya da guzuri ya yanke musu, su ma annabi ya ba su. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. To wasu da annabi bai ba su ba na Ansarawa, wasu sun ji wani iri. Wasu daga cikin muhajirun din masu suna cewa ya Rasulullah, baka bai wa ƴan uwa mu Ansarawa ba, mu ka kebe da wannan kyautan. Annabi ya nuna musu ya san abin da yayi.
Amma su Ansara ba su ce me yasa ba a ba su ba. Sai Allah madaukake ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ku to ku karɓe shi ku riƙe. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da Annabi ya hana ku ku hana. Wannan an yi siyakin ayan ne akan maganan fayo. To amma aya din al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Shi yasa malamai suna kawo wannan aya a cikin littattafansu yayin da suka yi rubutu akan riko ga sunna da nisantan bid'a. Idan ana faɗa da bid'a za a dinga kawo ayoyi masu irin wannan, kamar fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, da wama atakum ar-rasul, da qul in kuntum tuhibbuna Allah, da su ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Abinda Annabi ya kawo mana mu riƙe shi. Duk addini Annabi ya kawo mana shi, ba abin da Annabi ya bari. In dai abin nan za a samu yaddan Allah, Annabi ya bayyana mana shi. Mutum ya yi riko ga wannan ya ishe shi. Idan ka ce ba za ka wadatu da abin da Annabi ya kawo ba, to za ka rabu da abin da Annabi ya kawo ɗin, don ba zai taɓa yiwuwa ka yi aiki da sunna kuma ka yi aiki da kishiyar sunna ba. Taura biyu ko ruwa da wuta ba su haɗu a cikin ƙwarya guda, dole sai ɗayan ya ji wa ɗayan ciwo. In ka kawo bida'a sai ta kashe sunna, in ka riƙe sunna sai ka kashe bida'a. Ba ka zama sunna bida'a ba ko bida'a sunna. A'a. Wa ma atakum rasul, Annabi ya zo mana da addinin musulunci, ya zo mana da sallah biyar farilla, ya zo mana da nafilfilu, ya zo mana da azumi farilla, ya zo mana da nafilfilu, ya zo mana da aikin haji da nafilar aikin haji da umra, ko ya zo mana da uwa uba tauhidi kadai ta Allah, kar a yi masa tarayya cikin bauta. Wannan abin ya ishe mu. Yanzu tauhidi kadai mu karanta ya ishe mu. Rayuwarka ka karanta sanin Allah ya ishe ka. Rayuwarka karanta sallah da azumi da zakka ya ishe ka. Rayuwarka ka karanta zamantakewa da iyalanka, kasuwancin da kake yi ya ishe ka. Baka da lokacin da zaka je ka ɗauko abin da babu shi a cikin addini, ka zo ka raba, ka sa shi, ka ce za ka yi aiki da shi. Kuma da yawa za ka duba duk inda aka baiwa bid'a ƙarfi za ka ga an kashe sunna. Saboda haka a dage ai karatun sunna, a fahimci sunnar. Ba inda Annabi bai koya mana sunna ba a rayuwa. Rigar da zaka sa, abincin da zaka ci, kwanciyar da zaka yi, tashin da zaka yi, shiga gida, fita daga gida, an yi maka mutuwa, wani aka yi wa mutuwa, ka je makabarta, ka je kasuwa. Wani addini ne wanda ya zo da irin wannan shirya gaba ɗaya? Shine wani bai yake cewa Salman al-Farisi, allamakum nabiyukum kulla shay, addini annabinku ya koya muku komai. Salman ya ce hatta al-khira, hatta shiga bayan gida Annabi ya koya mana. Yadda zaka yi tsarki Annabi ya koya mana. To Annabi bai manta ya koya maka tsarki ba, bai manta ya koya maka ya zaka kwanta bacci ba, bai manta ya zaka tashi daga baccin ba, ya zai manta koya maka wasu abubuwa? Wa ma atakum ar-rasulu wa khudhu, duk abin da Annabi ya kawo muku ku riƙe shi, ku koyi addu'o'i na sunna, addu'o'in safe, addu'o'in yamma, addu'o'in bacci, addu'o'in fita daga gida, addu'ar shiga kasuwa. Wani gashi na yana kasuwanci shekara 20 bai san addu'ar shiga kasuwa ba, kuma musulmi ne, kuma zai ce yana son Annabi. In an ce ina masu son Annabi, zaka ya daga hannu, amma kuma sai kaga ayyukan ba su dace da na annabin ba. Mu karanci musulunci tsantsa din. Wallahi duk gaban da makiya addini suke maka, to ba suna maka don wani abu ba ne, don kana so ka san addini na gaskiya ne. Amma kana wani shirme, wallahi ba ruwansu da kai, ba ruwansu da kai. Za su taimaka maka ma. Wani lokaci ma za su taimakawa waɗanda ba sa son sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam don su rikita ku. Domin idan aka riƙe sunna ɗin nan, to za a yi gaskiya. In za aka riƙe sunna, za a san hakkin da ya kamata a baiwa wanda za a baiwa. Kai za ka san naka, mai shi za ka san nashi. Ka duba Annabi, hatta Yahudawa ya ba su hakkinsu. In ba sunna ba, ina za ka ga wannan? Saboda haka mu yi riko ga abin da Annabi ya kawo mana. Abin da Annabi ya hana mu, mu hannu. Ya hana mu bid'a, ya hana mu shirka, ya hana mu fada, ya hana mu zalunci, ya hana mu danniya. Duk abin da ya hana mu, mu hannu. Kuma abin da ya zo mana ɗin nan mu riƙe shi. A hadisi ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abin da na umarce ku da aikatawa, ku zo ku aikata shi gwargwadon iyawanku. Amma wa ma nahaitukum anhu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Abin da na hane ku, ku nisance shi. Bai ce mastata'tum ba, Bai ce gwargwadon iyawanka za ka nisanta ba. Na hanawan ka nisanta, na aikawan aikatawa ka aikata gwargwadon ƙarfinka, domin ƙarfinka wajen aikatawa ɗin ba daidai kake da wani ba. Amma bari fa, bari akwai wahala ne? An ce karka sha giya, karka yi caca, karka yi sha taba. Yanzu shan taba, shan ne wahala ko barin ne wahala? Shan giyan ne wahala ko barin ne wahala? Yi din ne wahalan. Ka riƙe da yatsa kana ja, za ka ga yana ja ɗin zai rufe ido, ko ba haka ba ne? Ba wanda yake ja da sakin fuska da murmushi. Daga nan haka yake ja. Kuma in akwai waɗanda ba san yana sha ba, sai kaga zai koma gefe can ya je ya zauna, sai ya sha ya sha ya goge kurkura bakinsa, sai dan fesa turarensa ya zo. Eh, ko ya sha minti tom-tom. Amma duk da haka in ya zo yana numfashi din zaka ji ai wanda ya shiga din yana fita a numfashin. Kuma haka zai zauna da matarsa, haka zai zauna da mala'ikun Allah, haka zai shigo masallaci. Ko don wannan kaɗai ba za ka bar shan taba ba? Mala'ikun Allah za su cutu, matarka tana cutuwa. Kuma hayakin nan in ya taru fa, in baka yi sa'a baran da ka mutu, wannan dattin zai dinga fitowa yana bata likafani, musamman matala. Wayannan duka abu cutarwa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne don ya halatta mana abubuwa masu kyawu. Shi yasa Allah madaukake siffanta shi, yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. Ya halatta muku abubuwa masu daɗi, ya haramta muku abubuwa masu cutarwa. Duk abu mai cutarwa annabi ya hana mu jumlatan ko tafsilan. A jumlance ya nuna mana duk abin da zai cutar da mu kada mu yi, ya hana kenan. Ba sai annabi ya ce maka karka sha taba, karka sha janki, karka sha matala, karka sha wiwi, karka sha, ba haka bane. In haka ne kenan addinin ba zai cika duniya ba. A duk abu mai cutarwa a nisanta. Sai mu duba, giya yana da amfani ne? Taba yana da amfani ne? Matala yana da amfani ne? Janki yana da amfani ne? Wiwi yana da amfani ne? Tramol yana da amfani ne? Benylin yana da amfani ne? Duk ba mai amfani ciki. Za ka ɓata kuɗinka, za ka ɓata lafiyar jikinka, za ka ɓata mutuncinka, za ka ɓata sunan mutanenka. Gum ne. Na manta ma wani ya tuna min wai in yi magana, wasu suna da azumi ma suna amfani da gum wai, tunda wai shi ba haɗewa za su yi ba, za su kurba ne su riƙe a baki su yi gum ko? Ba daidai ba ne. Mu tausayawa kanmu, mu duba irin talaucin da muke ciki, mu duba irin rashin kulawa da muke ciki. Ba a kula da kai ba, kai ma ba za ka kula da kanka ba. A irin wannan talaucin da kake ciki da jahilcin da kake ciki, ga rashin sana'a, ga rashin jin daɗin rayuwa, ga rashin kwanciyar hankali, a duk wannan ɗin kuma ka je ka ɗauki wiwi ka sha, ka je ka sha Benylin. Sai ga yaro kawai gashi na iyaye sun sa masa tsammani zai amfane su, kawai yaro ya zama ta fitinan ne. Yau shine a police station, gobe shine a prison, gobe an kawo ƙara ɗanku ya yi mana kaza. Iyayen da suka haife ka don su baka tarbiyya ka amfane su, yanzu kai zaka so a ce ɗanka ya zama irinka, kuma iyayenka da su ‘yan wiwi ne da Benylin ɗin da za su haife ka haka. Saboda haka mu shiga taitayinmu, a gyara, ka tausaya wa kanka kafin wani ya tausaya maka. Allah ya samu dace. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha, ku ji tsoron Allah inji Allah. Inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah yana da tsananin ukuba. Na'am.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم، الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah madaukake ce wannan abin da za a bayar ɗin nan lil fuqara'il muhajirin, za a baiwa faqiran muhajirai ne. Muhajirin su ne waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. A musulunci an yi manyan hijira guda uku. Akwai hijratain ila Habasha, akwai kuma hijira babba zuwa Madina. Lokacin da tsananin mushrikai ya tsananta ga musulmai a cikin Makka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su je ƙasar Habasha. Yace zahabu ila al-Habasha fa inna fiha malikan la yudlamu indahu ahad. Ku je Habasha, a garin akwai sarkin da baya yadda a zalunci kowa a wajen shi. Sai musulmai suka je can, ya karɓe su, sun zauna a ƙasar. Da mushrikai suka ga haka, suka sake tura mutanensu, musamman Amr ibn al-As, ya je wato a koro musulmai zuwa Makka. Wannan bai yi nasara ba, sai aka yi musu ƙaryan cewa ai mutanen Madina a Makka duk sun musulunta. To suka dawo kuma suka tadda azaba, wasu suka koma, wasu kuma suka zauna. Wannan hijira ta biyu kenan. To hijira ta uku shine hijira zuwa Madina. To wannan aya tana magana akan hijira zuwa Madina ne. Kuma wannan abin za a bai wa ne lil fuqara'il muhajirin, ga faqiran muhajirai, alladhina ukhriju min diyarihim, innan da aka fidda su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Ba don komai ne aka fidda su daga gidajensu da dukiyoyinsu ba, sai don sun yi imani da Allah. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman yaddan Allah da kuma wato falalansa. Fadlan min Allah, falalan Allah, wa ridwana, da yaddansa suke nema, shi yasa suka fita. A wannan halin da suka fita ɗin nan, wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakawa Allah, suna taimakawa manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yansuruna dinallah, suna taimakon addinin Allah. Wannan shine taimakon Allah, taimakon manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma a cikin isar da saƙon Allah ga mutane. Wa yansuruna Allah wa rasula, Allah ce ulaika humus sadiqun, wa'annan su ne masu gaskiya wanda suka fita daga jin daɗi na duniya yayin da aka tashi hijira. Mushrikai suka hana su, suka ce ba za ku fita da dukiyarku ba. Wasu ma ba 'yan Makka ba ne, zuwa Makkan suka yi kuɗi, kamar su Suhaib ko. Sai aka zo gashi nan mushrikai da suka hana suka ce dukiya kuke so, eh to an bar muku dukiyar. Suka bar dukiyar da gidajen da komai da dabbobin, suka fita da kalmar su ta la ilaha illallah. Shine Allah ke cewa ukhruju min diyarihim wa amwalihim, an fidda su daga cikin gidajensu da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman yaddan Allah da falalarsa. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ulaika humus sadiqun, wayannan su ne masu gaskiya a cikin aikin da suka yi. Sannan kuma bayan su muhajirai, Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, sannan akwai waɗanda suka tanadi wato dara gida, wal imana da imani, sun shirya gidansu don annabi da sahabbai su sauka. Sun annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa da suka ji annabi ya fita daga Makka ya doshi Madina, suka dinga fita a zafin ranar nan, suna hawa kan duwatsu, kan itatuwan dabino, suna hange daga nesa ko annabi zai zo. Zafin rana ya koma da su gida. Ana haka, ana haka, sai ga wata rana wani Bayahudi yana kan bishiyar sandar dabino, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane. Sai ya ce ya ku mutanen Madina, ga wanda kuke neman ya taho. Suna fitowa sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, da farko ya sauka ne a can Quba, kafin ya zo ya sauka a nan cikin Madina. Da ya shigo Madina ma kowa yana cewa annabi ya sauka a gidansa, annabi ya sauka a gidansa. Bai taba ganin annabi ba fa, amma da ya gan shi yana son shi fiye da son kansa da iyalansa.
Haka suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya. To sun tanadi gida da imani min qablihim, gabanin su, ma'ana gabanin masu hijira su hijira zuwa Madina. To wannan tabawwa udara wal imana min qablihim ɗin, me suka tanada gabanin su? Addara wal iman ɗin ne ko kuma addar ɗin ne? Gida sun tanada, imanin ma sun tanada, domin a lokacin da aka yi bai'atul Aqaba al-ula wa thaniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mus'ab bin Umair ya je Madina ya karantar da mutanen Madina musulunci. Mus'ab ya je yana karantar da musulunci, ga sunan wannan ya musulunta, wannan ya musulunta, wannan ya musulunta. Kafin Annabi ya hijira zuwa Madina, babu wani gida daga gidajen Madina face musulunci ya shiga. Ko dai mutanen gidan duk sun musulunta, ko wasu daga gidan sun musulunta. Ka kenan sun tanadi imani kafin Annabi ya taho. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna masu son duk wanda ya hijira zuwa gare su. Ba su da zaɓi, a wannan ɗan birni ne, wannan ɗan ƙauye ne, don akwai masu hijira cikin garin Makka, akwai ƙauyawa, da kaga na birni ka sani, da kaga na ƙauye ka sani. Da Annabi ya zo yana haɗa ‘yan uwantaka tsakanin muhajirin da Ansarawa, wani don shi test ɗinsa daban ne, bai ce ya Rasulallah ni kaɗan bani wani mai tsafta tsafta, aka bani wani mai ɗan kaza kaza, ba zaɓi. Duk wanda Annabi ya ce wane ka je da wane, an gama. Kowa yana farin ciki Annabi ya haɗa shi da mutum. Kaga kenan yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk waɗanda suka so, wato suka hijira zuwa gare su. Sannan wala yajiduna fi sudurihim haja, ba sa samun wani kunci a cikin zukatansu mimma utu, cikin abin da aka baiwa muhajirai. Su mutanen Madina gashi na an kawo mutanen Makka sun shiga gidajensu. To idan za a ɗauki wani abu a baiwa mutanen Makka, ba su ce ya Rasulallah ai mu muka ba su gida, muka ba su sana'a, muka ba su kaza, ai da mun ya kamata ka baiwa. Ba sa yin haka. Suna Allah Allah ma Annabi ya ba su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Wannan arwa al-amthila an samu a cikin mutanen Madina. Akwai lokacin da wato wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ce ya Rasulullah asaba lil jahdu, kunci ya same ni. Annabi ya aika wajen iyalansa, akwai wani abu ne da za a baiwa wannan mutumin? Suka ce babu. Ba abinci a gidansa da za a baiwa bako. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala rajulun yudifu hadha ar-rajul al-laila, ina wanda zai sauke wannan bakon yau da daddaren nan ya zama bakonsa a gida. Sai mutum ɗaya ya tashi ya ce ana ya Rasulullah. Ba an sa da ya ce ni ne ya manzan Allah, zan ba shi wuri. Ya karɓe shi ya tafi da shi gida. Yana zuwa gida sai ya ce to da matarsa, ga bakon manzo sallallahu alaihi wasallam, kawo abinci. Sai matar ta ce wallahi ma indana illa qutus sabiya, ba mu da abinci fa sai abincin yara, mu kanmu din ba mu da naci sai na yara. Sai ya ce to kawo abincin yaran. Idan kika aje abincin gabanmu, ki je kamar za ki gyara fitilan sai ki kashe. Ni in nuna wa bakon kamar ina ci, shi kaɗai ya ci abincin. Yara an sun yi kuka ki lallashe su su yi bacci. Aka an ajiye abinci a rufe, bako bai ga me yawan abincin ba. Ta je mata sai kamar za ta gyara fitila sai ta kashe. Shikenan sai buɗe bismillah, bako ya sa hannu yana ci. Ana tura masa yana ci, ya cinye abinci. Shi da matarsa da yaransa sun kwana babu abinci. Me yasa yayi hakan? Tambaya nake muku. Me yasa yayi hakan? Eh? Imani. Mu ban mu da shi kenan? Muna da shi? Kana yin hakan? To ka kare ta kanka kenan. Makocinka yana da yunwa, kai ka ƙoshi, kana da na gobe, shi na yau mu bai da shi, ba ruwanka da shi, kuma daɗi ma kake ji da bai da shi. Baka ƙi ba ya ɗaga gidansa ka saya, to da sai ka haɗa da kabarinsa maka saya ai.
Allah ya sa mu gyara. Wannan sahabi haka ya riƙe wannan bakon da gare waye, sai kafin su zo Allah ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Suna zuwa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ajiba Allahu min sani'ikuma bi dhayfikuma al-bariha. Allah ya yi mamakin ku yadda kuka yi da bakon kuɗin nan jiya da daddare. Ba mamaki na rashin abin da baka sani, mamaki mu da na Allah ba ɗaya ba ne. Kai za ka yi mamaki abin da baka yi tsammanin zai faru ba ne in ya faru. Allah mamaki siffa ce ta zatinsa. Allah ya san cewa wannan bakon a gidan ne abincinsa. Kai, idan da za ka bincika wallahi za ka yi mamaki. Kafin bakon nan ya zo fa Allah ya tara da masa abincin yaran nan ba na yaran ba ne. Da yaran nan sun ci ma za su yi amai. Baka tunanin kai baka da niyyar zuwa wuri, Allah ya sa ka je wuri kuma a ce bismillah, ka je ka sa hannu. Ko kuwa abincinka da kuma aka aje maka ɗin sai a samu wasu baki a ɗauka a basu, kai a ce in ka zo ka zo da biredi don baki sun ci abinci, rabonsu suka ci. Bako zai sauka a gidanka ne da rabonsa, kada ka yi masa rowa. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita ƴan uwansu akan su, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata, tsananin buƙata. A filin yaƙi an faɗi, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, an zo za a ba da ruwa, in an kawo wannan ya ce ku kai wa wancan, ya fi ne buƙata. Aka kai masa ya ce ku kai wa wancan, duk kowa zai tura wannan. Da aka zo wa na farkon ya riga ya mutu. Ya fifita ɗan uwansa a kansa. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To kai yanzu kaga sunana za a bani kwangila, ba naka ba ne fa kwangilan, amma za ka je ka yi bukulu ka ce ba kar a bashi. A me yasa? A shi ai baya fatin mu, a ai ya zagi ma His Excellency, ai ya me kar a bashi wannan kwangila. Ku duba yadda ake bukulu a tsakani. Yau da za a ce ga wani za a naɗa shi minista, a ɗauki wani za a bashi minista, da bakinsa in dai a garinku ne, dama kyan abu a ce kai ne ko? In ba kai ba ne ya zama a gidanku, in ba gidanku ba a anguwanku, in ba anguwanku ba a garinku. Za a cire wani a garinku, ɗan gari kaza ne, ba sai ku zo ku yi masa barka Allah ya taya ka riko ba. To ana cewa wane sai ce tuni wane bai yi ba, ba zai yi ba, a hada ai ƙungiya. A taru ina za a je, za mu je Abuja, ba zai, wallahi ba za mu yadda ba. Ko da Allah ne ya kira shi ba za ku yadda ba. To ba wai yanzu mu fifita wasu akan mu ba, a'a, mu so kowa ya samu yadda muka so ma, muka samu ma ya gagare mu. To ka duba yadda sahabbai suke ithar. Mu kwatanta, fatashabbahu, mu kwatanta, mu kamanta, mu rage hasada, mu rage kwaɗayi, mu rage buri. Yanzu wani da yake buƙatar taimako da baka taimaka masa, idan kai ne a matsayin shi fa, yanzu kai ne ka zo kana neman taimakon aka hana ka, zaka ji daɗi? To me yasa zaka ci a hana wani? Ga sifar imani, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya kiyaye kansa, yuqa shuhha nafsi, wanda aka kiyaye shi rowar kansa, to wanda mutumin ya rabota. Wanda Allah ya kiyaye shi daga rowa, ya kiyaye shi daga keta, ya kiyaye shi daga wasu abin da za su bata masa imani, to gaskiya ya rabota. Allah ya kare mu, ya sa mana son juna da fifita buƙatar juna akan buƙatar mu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.